Noma arziki daga Allah, shirin Afirka TV 3, al'umma ku saurara. Noma arziki daga Allah, shirin Afirka TV 3, al'umma ku saurara. Abun farin ƙasa noma ce akwai nasara ciki lura. Tushen arziki ne noma duk hikima ta tattara. Noman damina da na rani al'umma ku ƙaƙara. Hanyar mafita ce sosai ku jama'a ku zam lura. Rike ta da kyau na sanya ƙasa ta ɗaukaka zahiri lura. Noma arziki.
A Malam Umar, ko da yaushe manomi ina buƙatar ya bunƙasa sana'arsa. Tabbas kadan gwamnati ta zo ko bankuna suka zo da bashi mara ruwa, ina tabbatar maka manomanmu za su karɓe shi, kuma ina tabbatar maka wajen ƙanƙanin lokaci harkar noma za ta ƙara bunƙasa. Domin ina tabbatar maka inda manomanmu suke da ƙwarewa, ba ma mu wannan area ta nan manoma ba, za su tafi sauran eriyoyi, za su fita duk inda ma ake noma su ƙara bunƙasa wato harkarsu. Mutumin da yake yin hekta 1, to ina tabbatar maka mu a nan area ina da wayewar kan kadan da ilimin noman, in zai samu jali a baɗi zai je ya bunƙasa maka, yi maka hekta 10. Da haka in dai bankunan nan da ita gwamnati ta amince ta ba mutane musulmi 'yan arewacin Najeriya bashi babu ruwa, kowanne manomi ina gaya ma zai karɓa kuma zai bunƙasa harkarsa. Kuma ina tabbatar maka cikin ƙanƙanin lokaci wallahi noma zai bunƙasa a arewacin Najeriya, noman shinkafa zai bunƙasa, wanda ina tabbatar maka kuma Allah zai sa albarka a ciki, wallahi sai ta wuce mutanen Najeriya su ci, sai an fitar da ita ƙasashen waje. Malam Umar, ina tabbatar maka gwamnati tana da jami'ai a ko'ina, tana da jami'an noma, jihohi suna da su, ana da hukumomi na noma, kuma ana da sunaye, kuma an san wuraren da ake noman nan. Kullum damun tun a can baya an zo ana ta wata magana ƙungiyar manoma ta gaskiya. Da aka zo ana magana kurin kowace ƙungiya sai ga ta faɗo. Amma daga ƙarshe sai mu manoma muka gano a'a, dole fa sai an dawo an yi magana ƙungiyar manoma na gaskiya. Kowace ƙungiya haka nan ka zo kai mata rijista ta zama gaske, amma shin manomin na gaskiya ne ko kuwa? Shi yasa muka dawo ake magana ƙungiyar manoma na gaskiya, ba ƙungiyar manoma ta gaskiya ba. Domin ƙungiyar manoma na gaskiya su ne manoman da suke noma a ƙasa. Yana da ba a takarda ba. Yana da kyau ƙwarai da gaske ita gwamnati kullum kadan ta zo ta dinga tace ƙungiyoyin manoman ko kuma manoman da suke ƙungiyoyi na gaskiya, su ba su duk tallafin da ya kamata su ba su. Wanda duk kuma aka tabbatar ba manoman ne na gaskiya ba, to a yi waje da su, su ma a ba su irin tsarin da ya dace da su. Misali in ɗan kasuwa ne a ba shi tsarinsa na kasuwanci je kasuwancinsa. Sannan kuma mu a matsayinmu na manoma kullum muna so mutanen ma da ba sa noman su zo ma su zama manoman na gaskiya, su zo su karɓi gonakin, su samu gonakin, su yi noman mu jera tare domin ci da ƙasa wato gaba. Amma kullum gwamnati ya zama wajibi ta tantance abubuwan da take yi, shine ta tabbatar abin da take yana zuwa ga waɗanda wato suke da haƙƙi a ba su haƙƙinsu. Ina kira su ma jami'an da ake ba su ji tsoron Allah, amanonin da ake ba su ji tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗe mu akan amana. Ubangiji Alƙur'ani ya yi magana akan amanan nan. Amma abin mamaki za ga mutum musulmi kullum jami'in gwamnati a bashi amana amma ba zai iya kai ga mai amana ba, sai ya cinye ta. To ina kira ga su waɗannan mutane da gwamnati ke sa su a matsayin jami'ai, ake ba su haƙoƙi domin su dirar da su, su ji tsoron Allah kamar inda aka ba su dinga dirar da su ga masu. Ba harkar noma ba, kowace irin harka ce da ake ba da amana, to ina kira ga jami'an gwamnati su dirar da ita kamar inda gwamnati ta ba su.
To, Malam Umar, kiran da nake ga gwamnatoci, wato na jihohin arewacin Najeriya, shine su dawo su zuba jali a harkar noma. Su zuba jali a harkar noma. Ko mu daɗe ko mu jima, wannan jalin zai fito. Ba don komai ba shine na zagaya jihohi, ni manomi ne cikakke. Allah ya ba mu fadamu a arewacin Najeriya. Fadamun da ina tabbatar ma har yanzu ba yi exploring na one tenth nasu ba. Har gobe duk noman shi, ƙwarai kuwa, 1 bisa 10 ba a fito da ita ba, amfani da ita ƙwarai da gaske. Ka koma daga jihar Sokoto, jihar Kebbi, ka koma jikin River Niger, ka ga inda Allah ya shimfiɗa fadamu da a yanzu za a yi shinkafa ta rani, millions of tons ina gaya ma za a yi. Kadan ka bi River Niger tun daga Yawuri zuwa Lakwaja, in ka ga fadamun da Allah ya buɗa mana ba a fito da 1 bisa 10n su ana aiki ba, za ka yi mamaki. Na je har Lakwaja, mun zauna da ƙungiyoyi na noman shinkafa, mun zaga wurarensu, ina tabbatar maka kadan za a yi amfani da su, mutane za su yi mamaki. Ka koma Taraba jikin Benue, ka ga inda Allah ya shimfiɗa fadamu. Ka yi wajen Numan, ka ga inda Allah ya shimfiɗa fadamu, ga su nan sun zama daji ba ma amfani da su, wanda ina tabbatar ma millions, wannan guraren da na ambata maka, millions of tons za a fitar na shinkafa, wanda yake na tabbatar ma ya fi ƙarfin Najeriya ta ci, sai an fitar da su ƙasashen waje. Don haka gwamnonin arewacin Najeriya ya zama wajibi su tallafa harkar noma. Duk maganar da ake ta rashin aikin yi, kadan za a tallafa noma, ina tabbatar maka Malam Umar, wannan maganar da ake ta rashin aikin yi an gama da ita. Daga inda mai girma Buhari ya ce za a dogara da kai a harkar shinkafa zuwa yanzu, tsakanin Garin Malam da Kura, ina tabbatar maka don ka kamfanonuwan da suka fito suka kafu, ɗaruruwan mutane ko dubbannan mutane yanzu da suka samu aikin yi, za ka yi mamaki, wanda yake shekara 4, 5 babu su. Amma daga Ciromawa yanzu zuwa Kwanar Dawaki za ka samu ƙanana da manyan kamfanonuwa da ba su gaza guda 20 ba, wanda kowanne ba za ka rasa mutum 200, 300, 500 suna aiki a wannan kamfanonuwa, suna ci, suna sha, suna ci da iyalansu ba. Da kuwa kafin wannan tsari babu waɗannan mutane.
Kaga an samu da al'umma aikin yi.
An samowa da mutane al'umma aikin yi. Mutane sun samu sana'a yi. Masu mota sun samu sana'a yi. 'Yan dako sun samu sana'a yi. Masu kamfanonuwa da suke sai da ledoji, suke sai da zare sun samu aikin yi. Ina tabbatar ma a kan wannan, wato da gwamnoni za su tsaya su duba su ga yadda opportunities aikin yi yake a cikin iyaka harkar noma, to wallahi za su ma daina wani investment a wani waje, za su dawo harkar noma. Kamar inda kai wannan tambaya, gaskiya ne, ni bayan shinkafa ni manomi ne, all season farmers ne. Eh, ina noman shinkafa, ina noman masara, ina noman tumatir da rani kenan, ina noman albasa, ina noman alkama, ina noman ma tattasai. Duk waɗansu crops da mu muka tabbatar suna kawo kuɗi.
Da kankana.
Har ma kankana ƙwarai da gaske. Eh, ka faɗi abar ma. Eh, muna noman cucumber. Kai, duk wani crops da arewacin Najeriya take yi ike kawo kuɗi, in dai mun hanga mun ga zai kawo mana kuɗi a wata gaba, ina tabbatar maka ni ina noma shi kuma muna noma shi a wannan area. Eh. Magana kuma ta biyu, maganar dangantaka da makiyaya. Alhamdulillahi, a wannan yanki zan iya tunawa akwai wani project wanda kai Malam Umar kana ciki, wanda ake cewa Adeni, sun zo an sami kyakkyawan coordinating tsakanin manoma da makiyaya ƙarƙashin hukumar Haɗeja Jama'are. Kuma da mu nan ba mu da matsala, ba mu da fitinannun manoma, ba mu da fitinannun makiyaya. Kuma daman duk 'yan uwan juna ne. Za ka ga wane Bafulatani, wane Bahaushe, ko kuma duka ma dai an zama ɗaya.
Kana tunanin asalinsa ma Bahaushe ne, amma dai in ka koma baya Fulatani ne. Da haka kuma su ma Fulanin haka su ma suna tattare tare da su muke a noman nan. Don haka suna kiyayewa sosai ƙwarai da gaske. In dai ba abin da ya zama za a iya cewa kuskure ba ko tsautsayi, muna zaman lafiya da su, muna kiyaye mutuncin juna, ba mu kuma da rigima tsakaninmu da su. Muna girmama juna a tsakaninmu ƙwarai da gaske. To, saƙon da nake da shi ga masu kallonmu ta akwatin talabijin ko masu sauraronmu ta akwatin rediyo, wato, ina? To, yauwa. Saƙon da nake da shi ga masu kallonmu ta African TV, wato talabijin, wato wannan gidan TV, magana ta gaskiya, muna yaba masa da irin tsare-tsaren da yake da su a kowane ɓangare wajen wayewa da mutane kai, wajen kira ga gwamnati da kuma wato samar da wato a fahimtar juna ga al'umma. Da muna godiya ga ita hukumar gidan tibin. Sannan kuma masu sauraron mu, yana da kyau a ci gaba da ita sauraron wannan kafar watsa labarai, a ci gaba da kallon shirye-shiryenta, domin tana da shirye-shirye masu ƙayatarwa, masu fa'idantarwa, masu kuma amfanarwa.
Noma arziki daga Allah, shirin Afirka TV 3, al'umma ku saurara. Noma arziki daga Allah, shirin Afirka TV 3, al'umma ku saurara. Abun farin ƙasa noma ce akwai nasara ciki lura. Tushen arziki ne noma da hikima ta tattara. Noman damina da na rani al'umma ku kakara. Hanyar mafita ce sosai ku jama'a ku zam lura. Rike ta da kyau na sanya ƙasa ta ɗaukaka zahiri lura. Noma arziki daga Allah, shirin Afirka TV 3, al'umma ku saurara. Najeriya akwai albarkan ƙasa a ɓangaren noma, kuma idan ka shuka ciki tana tsira akan noma, ko jama'ar da ke bisa tsauni a gaskiya suna noma, wasu na aiki da kayan zamani, wasu ko su ɗau garma, ko ya tsaka yanke ga shuka misali ƙasar mu za ya tsira. Noma arziki daga Allah, shirin Afirka TV 3, al'umma ku saurara. Noma ginshiki ce babba mafita ce game rayuwa, al'umma mu noma hatsi a ƙasa domin mu bar damuwa. Gero, alkama, shinkafa, wake, masara, ‘yan uwa, mu noma gyaɗa da riɗi, acca, dauro, kundisi yaɗuwa. Harkan arziki ce noma in ka riƙe ta ba fatara. Noma arziki daga Allah, shirin Afirka TV 3, al'umma ku saurara. Rogo, dankali ga doya, makani na ciki kujima, citta ga zabibi da dankalin Turai ake noma, lambu ga tumatir, shambo da albasa gurin noma, kabeji, karas, kokomba, na'ana'a ataruguma, yalo da kankana ku yi dubi, alayyaho ku yo lura. Noma arziki daga Allah, shirin Afirka TV 3, al'umma ku saurara. Hukuma maza ku yi azama ku taimaka wa manoma, kayan ayyuka ingantattuwa a ɓangaren noma, kayan zamani kimiyya ku taimaka akan noma.
Ina ganin ɗan tambihin da zan yi a game da abubuwan da Alhaji Datti ya faɗa dai wannan shine ya yi magana akan gwamnati ta ja hankalin bankin tarayya cewa kada ya ba manoma bashi da ruwa. Mu musulmai ne.
Duk abin da muke muna tuna lahirin mu. Dan me zaka je ka ci? Tun da nake ban taɓa karɓar bashi ba. Ban taɓa cin bashin banki ba wallahi. Saboda mai saboda ina gudun na san na ci bashin banki aka samu ruwa, na san na ji a kaina bala'i tun na sani. Tunda duk laifin da ake Ubangiji ba inda Allah ya ce idan mutum ya yi fito za mu fito na fito da Allah sai wanda yake cin riba. Allah yake cewa duk wanda wa'azi ya zo masa a game da riba in ya tuba wannan ya ci bulus. Amma wanda bai tuba ba ya ki yadda ya ci gaba da yi, to a gaya masa cewa za su fito na fito da Allah. Waye sai fito na fito da Allah? Babu. Saboda haka jama'a da Allah ya kamata mu tsaya mu duba gwamnatocinmu, ku tsaya ku dage tunda dukkaninku musulmai ne. Ku tsaya ku dage ku ce to shikenan mu mutanen musulmai ne, a rinka bashin nan babu ruwa a ba su ba ruwa. Alhamdulillah in aka yi haka manoma za su karɓi wannan bashi. Kuma kowa ana gaya ma ba su yi haɗama ba. Yanzu kaga manomin da ya san cewar eka ɗaya yake, hekta ɗaya yake da ita, ba zai je karɓi abin da ya fi na hekta 2 ba. Amma yanayin wanda ba manomin ba ne sai ka ji mutum ya je ya ce a bashi bashin naira miliyan 20, ina yake zai samu ya biya? Ba zai biya ba tunda ya san cewa ya ci bulus. To amma kuma manomi tunda ya san cewa a idan ya aikatar zai fa biya ne. Saboda haka sai ya karɓi daidai daidai cikinsa, daidai ruwa, daidai daidai tsaki, sai ya karɓi ya kai da zai iya biya, ya je ya biya shikenan. To yanzu irin abin da muke so gwamnati ta yi mana, ta tsaya kai da fata mutanenmu manomanmu na arewa a tabbatar an daina ba da bashi da ruwa. Na farko kenan. Kaga an yi haka, an bi umarnin Allah, an bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan abin da yake jefa ƙasar nan a cikin bala'i, saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ka san Allah idan ka saba umarni, in ka saba manzon Allah, Allah sai ya saba maka. Yanzu misali lokacin da aka tafi yaƙin Badar, ai manzo Allah ya ba sahabbai wanda aka san su ma 'yan aljanna ne, ya ce ku tsaya a nan, ku tsaya a nan, amma sai suka dan kuskure suka sako saboda wani saba umarnin annabin da suka bi, sai Allah sai sa aka ci galaba akan su. Saboda me? Sun bata annabi, su ma an bata musu. To wayannan ma aka yi musu bantana kai karan kada miya, karan kada miya yaushe mu su waye mu? Ya kamata jama'a gaskiya mu tsoron Allah. Allah yana cewa falyahdhar allazina yukhalifuna an amrihi an yusibahum azabun alim, an yusibahum fitnatan aw yusibahum azabun alim. Ku ji tsoron saba umarnin annabi, an ji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda in ana saba umarnin annabi wata fitina ta iya samun mutane, irin ga ta zo mana fitinar. An zo an hana mutane sallah, COVID-19, an hana mutane sallah, an hana mutane walwala, an hana mutane komai. Kaga ɗaya daga cikin musiba cikin saba umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma wata azaba ta zo daga Allah dole su shafe ku. Sai aka ma jama'a mu ji tsoron Allah wallahi, mu tsaya mu yi abin nan, mu ci da kanmu gaba da kanmu. Dan arewa shine baya son ya ci gaba da kansa. Wallahi wannan damar da akud take sai sun faka ci gaba. Saboda su can ba ci ma zaune, su can ba wanda yake taimakon kowa, su can hustling ne, kai hustling ka tashi ka je ka nema dan uwanka kana zaune da shi kuna hira kana kallo zai ɗauki abinci yana ci ba zai baka ba. Amma mu kafin mu zo nan gurin ka duba abin da Allah ya mana, sai dai ka mana kabaki muka yi breakfast dam, yanzu har magariba ban ji yunwa ba. Saboda me? Saboda karamci. Saboda ya kamata jama'a mu tsoron Allah wallahi, mu tsaya mu dawo da harkar nan, mu tsoron Allah, a taimaka al'umman nan don a samu ci gaba. Mu taimaka wa al'umman nan, manoman nan don mu samu ci gaba. Hankalolin gwamnatocin mu su dawo. An yi wani taro 2008 a Sokoto, aka ji hankalin gwamnatoci na Najeriya gaba ɗaya na arewa, aka ce ku dawo da hankalinku akan harkar noma, a haɓaka ɓangaren mu. Kaga yanzu kaga ɓangaren Yarbawa sun gwada kansu daban. Yanzu abin mamaki, abin takaici, wai sai a noma shinkafa daga Kebbi sai a ɗauka a kai ta Sokoto, sai a ɗauka a kai ta Lagos, sai a packaging ɗinta a Lagos, sai a sa mata suna wai Lekki rice. Ta mu ce fa daga nan aka noma. Kai kana gwamna ka bari an kwashi arzikin, an baka da ciyayi da macizai, su kuma ka kai musu arzikin can, sun je sun packaging sun dawo maka da shi saboda al'umma ka tsada. Wani irin mutane ne mu ne? Wani irin ina hankalin namu yake ne? Ya kamata jama'a mu tsoron Allah wallahi. Allah ya tambaye mu ranar kiyama. To da farko dai ƙarshe dai abin da nake ganin zan rufe da wannan shine da fatan abin da muka faɗa, abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kuma wanda aka yi abin domin su Allah ya sa su ji kuma su yi aiki da shi. Mu kuma wannan manoma Allah ba su ƙwarin gwiwa, ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa yin aikata abin da suke aikatawa na ciyar da al'umma, na kawo arziki ƙasa, na kuma kawo wato ci gaba. Shi kuma wannan bawan Allah da fatan Allah Ubangiji Allah ana roƙonka ya Ubangiji Allah dan tsarkin mulkinka Allah ka sa wata rana Allah ka samu a samu gwamnati za ta yi wa Alhaji Datti commissioner na agriculture a jihar Kano ko kuma minista na agriculture a Najeriya. Kamar yadda na faɗa ce duk faɗin ƙasar nan ba inda muke da wanda suka karanta agriculture kamar arewacin Najeriya, arewacin ma Kano. Muna da professors na agriculture a nan da yawa. To wallahi ni ba ma professor ba, a ɗauki wannan bawan Allah a yi masa commissioner na agriculture za a sha mamaki. Saboda na farko ne kamar yadda na gaya muku bawan Allah ne, mai tsoron Allah ne, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, haka Allah ya faɗa ko. Abin sani wanda suke tsoron Allah shine bayan Allah malamai. Wanda ya san Allah shi ke tsoron Allah, wanda bai san Allah ba tsoron Allah.
To shi bawan Allah ne, mai tsoron Allah ne, malami ne a ɓangaren su, kuma shugaba ne na manoma, kuma ƙwararren manomi ne wanda ya suna a duniya baki ɗaya. Allah Ubangiji, na roƙe ka, Allah Ubangiji, Allah ka sa a samu wata gwamnati mai tunani, mai hangen nesa, wadda ya tunanin cewar ya kamata bawan Allah na wutan a ɗauko a jarraba shi, a yi masa kwamishina na agriculture, tunda kaga shi ya san manoman nan, ya san yadda zai mu'amala da su, ya san wanda suke buƙatar taimako, ya san abin da suke nema a lokacin da ya kamata a ba su. Idan Allah ya sa aka samu wannan, aka samu wata gwamnati ta ji wannan magana tawa, aka ɗauko shi aka yi masa kwamishina na agriculture ko minista na agriculture, wallahi za a sha mamaki. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, Allah ka kuskure, Allah ka yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ƙasa ta ɗaukaka zahiri lura. Noma arziki daga Allah, shirin Afirka TV 3, al'umma ku saurara. Najeriya akwai albarkan ƙasa a ɓangaren noma, kuma idan ka shuka ciki tana tsira akan noma, ko jama'ar da ke bisa tsauni a gaskiya suna noma, wasu na aiki da kayan zamani, wasu ko su ɗau garma, ko ya tsaka yanke ga shuka misali ƙasar mu za ya tsira. Noma arziki daga Allah, shirin Afirka TV 3, al'umma mu saurara.